Wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau a wannan rana ta Lahadi, muna 20 da nawa ne? Muna 24 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 4 miladiya ta 2026. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka da ya ba mu damar wannan haɗuwa akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba za mu iya cewa komai ba dangane da abin da ya kawo mu a wannan zama na wannan rana har sai mun tuna da ɗan uwa marigayi, mujahidi, malami wanda ya sadaukar da rayuwarsa da duk abin da yake takama da shi wajen ɗaukaka addinin Allah da yi wa musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima a wannan ƙasa, wanda shine ya assasa wannan alkhairi wanda yake ta yaɗo, al'umma take ta amfanuwa da shi, kuma za a ci gaba da amfanuwa da wannan alheri da ya bari har zuwa tashin alkiyama insha Allah. Wannan ba wani ba ne illa dan uwa Sheikh Muhammad Awwal Albani, wanda duka wani abu da muke gani a yanzu a wannan wuri da wasu wurare yana ɗaya daga cikin samarat, ‘ya'yan amfanin itatuwa da ya dasa na alkhairi a wannan gari na Zaria da kuma wannan yanki na arewa da wannan ƙasa ta Najeriya. Babu shakka babu wanda zai musunta irin yadda wannan gari na Zaria ya haskaka da karantarwarsa da da'awarsa da ilmantarwarsa, ya haifar da ɗaliban ilimi waɗanda a yanzu suke shiga ko'ina saƙo da saƙo suna tallata addinin Allah, suna ba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama kariya. Muna yi masa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi waɗannan kyawawan ayyukan nashi, ya sa masa a mizanin hasanat. Allah subhanahu wata'ala ya kafarta masa kurakuransa da laifukansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya alkinta masa bayansa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan alkhairi da ya assasa da wannan haske da ya bari a bayansa, Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zanto mai ɗorewa har zuwa tashin alkiyama. Muna matuƙar godiya da samun wannan dama a irin wannan lokaci domin haɗuwa da 'yan uwa ɗaliban ilimi da sauran mahalarta 'yan uwanmu na wannan gari Zaria da ma waɗanda suka zo daga wasu wurare domin tattaunawa akan abin da ya shafi addinin musulunci. Darul Hadith As-Salafiyya, kamar yadda sunan wannan wuri yake ɗauke da shi, wuri ne wanda aka assasa shi akan karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama bisa fahimtar magabata na ƙwarai, domin kalmomin da aka gina sunan wannan wuri da su suna nuna maka tushen abin da aka assasa tafiyar wannan wuri a kansa, shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in da sauran a'immatul huda. Wannan shine ma'anar Darul Hadith As-Salafiyya. Abinda duk muke so kuma muke ƙoƙarin mu ga mun tabbatar shine mu ci gaba da raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu ci gaba da raya addinin musulunci amma a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Muna ganin cewa wannan ita ce kariya da musulunci zai samu. Matuƙar za a jingine fahimtar magabata, to duk wani abu da za ka zo da shi da sunan yi wa addinin musulunci kariya ɓarna ne. Addinin musulunci ba zai samu kariya ba sai ta hanyar komawa zuwa ga karantarwa mutanen farko. Da wannan ita ce maganar Imam Malik: lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara na farko. Abin da ya gyara na farko kuma shine littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allah a 'yan mintuna da nake da su Ina so mu tattauna akan wannan matashiya wacce take matashiya ce rayayya, matashiya ce da yanzu ake rayuwa a cikinta tsamo-tsamo, ba don komai ba saboda kafofin sadarwa da suka zamo a hannun kowa, yana iya isar da saƙo mai kyau ko mara kyau zuwa ko'ina a duk sanda ya ga dama. To sannan kuma muka samu kanmu a cikin wani yanayi da ake jingina dokokin Allah subhanahu wata'ala a gefe, abi irin dokokin da ɗan adam ya tsara wa kansa, yake ganin cewa su ne za su inganta rayuwarsa ba dokokin Allah ba. To ƙarƙashin waɗannan dokoki akan yi watsi da dokokin Allah subhanahu wata'ala, a sa ƙafa a take su. Saboda haka duk wani abu da aka tashi yi sai a yi shi kawai gaba gaɗi, kamar cewa Allah subhanahu wata'ala bai da hukunci akan wannan abu. Wanda wannan mu shi muke ƙoƙarin haskakawa al'umma su sani cewa kai ɗan adam a wannan rayuwa ba ka da wani abu naka sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya soka da shi, sai abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta maka. Idan kai gaban kanka to za ka je ka haɗu da Allah subhanahu wata'ala, ba kuma wani abu da zai iya baka kariya, ba abin da zai iya cetonka matuƙar baka bi Allah ba. ‘Yancin faɗar albarkacin baki, wanda wannan shine matashiyarmu, ‘yancin faɗar albarkacin baki a musulunci. A ‘yancin faɗar albarkacin baki za mu ga cewa wannan matashiya ce da ta haɗu da kalmar ‘yanci, sannan kuma faɗin abin da bakinka yake so ya faɗa, sannan kuma sifanta abin da bakin naka zai faɗa da albarkacinsa. To na farko dai, idan muka ce ‘yanci, sai mu duba menene ‘yanci a musulunci. Musulunci babu inda ya yi magana cewa ɗan adam yana da ‘yanci cikakke ta kowane ɓangare. ‘Yanci ɗaya musulunci yake magana a kansa shine kada wani ɗan adam irinka ya bautar da kai, ka zama ɗa ba bawa ba. Wannan shine inda musulunci ya maganar hurriya. Amma duk inda za ka duba na nusus na Alƙur'ani da sunna, babu maganar wata hurriya mutlaka, a ce kai ‘yantacce ne daga komai. A'a, ‘yancin da ake magana a kansa a musulunci shine ‘yanci ne, hurriya ce daga arrik, ka zanto ɗa ba bawa wani ba. Wannan shine abin da musulunci ya yi magana a kansa. Amma a gurin musulmi duk wani mahaluki bawan Allah ne, duk wani mahaluki bawa ne ga mahaliccinsa, kuma mahaliccinsa shine zai yi tasarrufi da shi yadda ya ga dama, shi zai jujjuya al'amarinsa, shi zai tsara masa rayuwarsa. Dukkan mu bayin Allah ne, har ma waɗanda ba sa son ko ba su yarda cewa su bayin Allah ba ne, to amma bayin Allah ɗin ne. In kullu man fi samawati wal ard illa atir rahmani abda. Duk wani wanda yake sama ko ƙasa sai ya je wa Allah subhanahu wata'ala a matsayin bawa. Afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un yurja'un. Allah subhanahu wata'ala ya ce gare afa ghayra dinillahi yabghun, yanzu wani addinin Allah suke nema, alhalin gare shi ne waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasa suka miƙa wuya sun ƙi ko sun so, wato da san su ko da ƙin su sun miƙa wuya a matsayin su bayan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Subhanahu ballahu ma fi samawati wal ard kullu lahu qanitin. Duk abin da yake sammai da ƙasa masu biyayya ne da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sun ƙi ko sun so. Wannan ita ce al'ubudiyyatul amma, al'ubudiyyatul amma lati tashmalu jami' al-khalq. Duka halittu suna ƙarƙashin wannan ubudiyyar, har ma waɗanda ba su yarda cewa akwai Allah ba suna ƙarƙashin wannan ubudiyya al'amma. Akwai al'ubudiyya al-khassa, zamantowar wasu bayan Allah ne masu bauta wa Allah bisa yarda, bisa so, bisa ƙauna, bisa soyayya. Waɗannan muminai kaɗai su ne suka sifantu da wannan sifa.
Sun yarda cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicce su a bayan ƙasa ba sai don su zamo bayansa masu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta mun. Wannan ubudiyya ce khassa, bauta ce ta musamman. Waɗanda ba su yi miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala ba a raɗin kansu, to ba sa ƙarƙashin wannan ubudiyya. Sai dai da dama daga cikin malaman falsafa na ƙasashen yamma waɗanda ba su yarda da akwai Allah subhanahu wata'ala ba, wanda su ne suka fito da batun ‘yancin faɗar albarkacin baki, cewa bawa yana da ‘yancin ya faɗa abin da duk yake ya ga dama, ya ƙudurce duk abin da ya ga dama, ya nemi sanin duk abin da ya ga dama, kuma ya yaɗa duk abin da ya ga dama. Yawancinsu waɗanda suka zo da wannan musala ba su yadda akwai Allah ba. Waɗanda ma daga cikinsu suka yadda akwai Allah ɗin, wanda suka yadda cewa su bayi ne, Allah halitta su yayi, za ka samu da dama daga cikinsu kawai suna ɗaukan aikin Allah subhanahu wata'ala kamar aikin wanda ya ƙera agogo ne. Wanda ya ƙera agogo ya ɗora shi akan wani tsari, da zarar ya gama ƙera wannan agogon akan wannan tsarin, shi kenan, ba ruwansa da tafiyar agogon. Shi agogon shi zai tafiyar da kansa, in ya ga dama ya tsaya, in ya ga dama ya tafi daidai, in ya ga dama ya latti. Shi ne agogon da ya ƙera agogon baya da hannu a cikin wannan. To Allah subhanahu wata'ala ba haka yake ba. Su a wajen su Allah yana nan Allah lokacin da yake halittar, amma bayan ya gama halittar, to wannan iko na zamantowarsa Allah akan kowa, mai gudanar da al'amarin kowa, to ya ƙare. Wa huwa ilahun fil bidaya, a farko ne yake Allah. Amma a gurin mu musulmi, Allah Allah ne tun kafin ya halicci komai, har bayan ya yi halitta, kuma har Allah subhanahu wata'ala ya naɗe ƙasa da abin da yake kanta, Allah yana nan. Allah shine Allah na ‘yancin faɗar albarkacin baki, freedom of speech. Kana da dama ka faɗa abin da duk kake so. Waɗanda suka fara ƙirƙiro shi ba wai musulmi ba ne suka fara kawo wannan a cikin kundin tsarin shari'arsu. Wani abu ne da ya shigo daga mutanen yamma. Don haka ta'arifin da suke yi masa ta'arifi ne wanda mu a musulunci ba zai samu karɓuwa ba. A ce bawa mutum yana da haƙƙin ya faɗi abin da yake so, matuƙar bai saba dokar ɗan, wato bai saba dokokin ɗan adam ba. Yana da damar ya faɗi abin da yake so ya faɗa, da sharaɗin kai ya saba dokokin ɗan adam. Shi yasa za mu ga duk abin da suke yi wa shi wannan mutsala taqyidi da shi, suke dabaibayewa, suke dabaibaye shi da shi, shine dokokin ɗan adam. Idan akwai dokoki a ƙasa sun ce kakka yi kaza, kakka yi kaza, to iya waɗannan abubuwan kawai za ka yi la'akari da su. Inda ka kiyaye dokokin da ƙasarka ta sa maka, to kuma duk abin da ka ga dama ka faɗa, ba ka da wani shamaki. To wannan shine su abin da suke kira ‘yanci na faɗar albarkacin baki. Amma a musulunci ba wannan ba ne. Idan ma wani abu ne wanda ake ta yawan tattauna shi a duniya a yanzu, to mu musulmi muna da yadda za mu kalle shi, ba za mu kalle shi irin kallon da suka yi masa ba. Shi yasa za mu ga a musulunci dole ne a haɗa ɗan adam ya haɗa tafiyarsa da alaƙarsa da komai nashi da kaɗaitar Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ya haɗa shi da tauhidi, ya yadda cewa kaɗaita Ubangiji subhanahu wa ta'ala da bauta shi ne cikakken ‘yanci da ɗan adam zai samu. In mutum yana sai zama cikakken ɗa, shi ne ya kuɓuta daga bautar wani ba Allah ba, ya zanto mai bautar Allah ne kawai. Lokacin da ya samu cikar bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, to lokacin ne kuma ya samu cikakken ‘yanci. Lokacin da ya zanto babu bautar Allah tare da shi, to kuma wani abu yake bautawa daban, ko dai yana bauta ma wasu, ko kuma yana bauta son zuciyarsa. Saboda haka a nan ya rasa ‘yancinsa gaba ɗaya. Wannan shine mafhumin hurriya a musulunci. Ka ji cewa kai bawa ne cikakke ga Allah subhanahu wataala, babu wani abin da zai zama ya bautar da kai, ya baka umarni na kai tsaye Ka yi masa biyayya cikakkiya in ba Allah ba. Sai shari'ar Allah da ya zo da ita, ita ce kaɗai take da wannan iko a kanka. Shi yasa za mu ga Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin yana cewa: "Fal hurru man takhallasa min riqqil ma'i wat-tin wa faza bi ubudiyyati rabbil alamin, فاجتمعت له العبودية والحرية، فعبوديته من كمال حريته وحريته من كمال عبوديته." Wanda ita ce wato shine ‘yanci a musulunci. Yake cewa falhurru, ɗa, cikakken ɗa mai ‘yanci, cikakken ‘yanci, man takhallasa min riqqil ma'i wat tini, wanda ya kuɓuta daga bautar ruwa da taɓo. Ruwa da taɓo shine sinadarin da aka halicci ɗan adam da shi. Ma'ana ya kuɓuta daga bautar ɗan adam, ya kuɓuta daga bautar wani ɗan adam ko wata halitta ko kuma shi kansa bautar son zuciyarsa. Afa ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Saboda in baka bauta ma wani ba, za ka bauta kanka. Wa faza bi ubudiyyati rabbil alamin, ya rabauta da bauta ga ubangijin halittu shi kadai. Fajtama'at lahu al-ubudiyya wal hurriya. Don haka a nan ya zanto bawa ne ta wani ɓangare, kuma ɗa ne cikakke ta wani ɓangare. Bawa ne ta ɓangaren kasancewarsa bawan Allah, sannan ɗa ne ta ɓangaren ya kuɓuta daga bautar wani Allah. Fa ubudiyatuhu min kamali hurriyatihi. Bai zama cikakken ɗa ba sai da ya zama bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hurriyatuhu min kamali ubudiyatihi. Bai zama cikakken bawan Allah ba sai da ya zama cikakken ɗa. Wannan ita ce hurriya da musulunci ya sani. Saboda haka hurriya fi nazar islam shine raf'u siyadatil insan ko siyadatil bashar anil bashar. Wani ba zai ji cewa shi yake da iko cikakke ta kowane nahiya a kanka ba in ba Allah ba. Hatta shugabancin da uba yake da shi akan ‘ya'yansa, ko miji yake da shi akan matarsa, ko mai gida yake da shi akan yaransa, shugabanci ne wanda maɓuɓɓugarsa shari'a. Shari'a ita ce ta bashi wannan damar, ta ce dole ɗa ya yi wa uba, dole ɗa ya yi wa ubansa biyayya, miji ta yi wa matarsa, matar miji, mata ta yi wa mijinta biyayya, wanda yake na ƙasa ya bi na sama, amma fil ma'ruf. Ce la ta'ata lil makhluq fi ma'siyati al khaliq, ba a yi bin wani mahaluki a saba wa Allah. To wannan ita ce wato dama da Allah subhanahu wataala ya bawa wani dan adam akan dan uwansa dan adam, amma shi ma ƙarƙashin dokar Allah subhanahu wataala. Wannan haƙƙin faɗar albarkacin baki za mu ga abu ne wanda ya samo asali tun daga abin nan declaration da aka yi, Universal Declaration of Human Rights, wanda aka yi a shekarar 1948 a ƙarƙashin General Assembly na UN, Majalisar Ɗinkin Duniya. Aka fitar da wasu dokoki waɗanda suke da alaƙa da 'yancin ɗan adam. A ƙarƙashi aka faɗi cewa kowane ɗan adam yana da 'yancin ya riƙe ra'ayin da ya ga dama, yana da 'yancin ya faɗa abin da yake so ya faɗa, yana da 'yancin ya bi kowane irin addini, kowace irin aƙida, yana da 'yancin ya nemi kowane irin labari, ya yaɗa kowane irin labari ta kowace hanya ba tare da an masa ƙaidi ba. Wannan shi ne abin da ya zo a cikin wannan declaration, Universal Declaration of Human Rights, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar a 1948. Sannan kuma American Convention on Human Rights a shekarar 1969 suka sake tabbatar da wannan ƙuduri na cewa an ba wa ɗan adam ‘yancin ya faɗa abin da duk yake so, matuƙar dai, suka ƙara da wasu abubuwa, matuƙar dai zai kula da haƙoƙin mutane, ba zai ci mutuncinsu ba, kuma zai kula da tsaron ƙasa da kuma zaman lafiya da kiyaye lafiyar al'umma da kiyaye al'adu. Suka ƙara waɗannan ƙuyo ɗin. Za mu ga cewa duk wasu abubuwa ne da suke ƙarawa ba tare da ambatan shari'ar Allah ba, saboda su a wurinsu ba magana shari'ar Allah, ɗan adam shi yake tsarawa kansa yadda zai rayu. Wannan ta sa Munazzamatul Mu'tamar Islami, OIC, a taron su da suka yi a 2009 a Daulatul Imarat, a lokacin suka yi ƙoƙarin su fitar da menene 'yancin faɗar albarkacin baki a musulunci. A lokacin suka yi masa tarifi kamar haka cewa: tamattu'ul insan bi kamili iradatihi fil jahri bima yarahu sawaban wa muhaqqiqan للنفع له وللمجتمع، سواء تعلق بالشؤون الخاصة أو القضايا العامة، وهو حق مصون في الإسلام في إطار الضوابط الشرعية. Wato cewa ɗan adam yana da cikakken ‘yanci, cikakkiyar dama sai ya bayyana abin da yake ganin shi ne daidai, abin da zai zamo masa mai amfani kuma ya zamo wa al'umma mai amfani, sawa'un wani abu ne da ya shafe shi shi ko ya shafi al'umma gaba ɗaya. Suka ce wannan haƙƙi ne da musulunci ya ba wa ɗan adam, amma a ƙarƙashin dokoki na shari'a. Suka ƙara da kalmar dokoki na shari'a, saboda haka sun ambaci dawabitu shar'iyya. Sannan da aka yi i'lanul Qahira li huquqil insan, shi ma wannan gaman abin nan gamammiyar sanarwa ce ta haƙƙin ɗan adam, amma a ƙarƙashin koyarwar musulunci, wadda aka yi Alƙahira 1990, inda su kuma suka ce kowane ɗan adam yana da damar ya faɗi abin da yake so ko ya ƙudurci abin da yake so, amma bi sharti Allah ya ta'arada ma'al mabadi al-islamiyya ko ma'al mabadi shar'iyya, da sharaɗin kai ya ci karo da dokoki na shari'a. Yana da damar ya faɗi abin da yake so, yana da damar ya riƙe ra'ayinsa, amma da sharaɗin kada ya ci karo da dokokin shari'a. Wa li kulli insan alhaqqu fi ad-da'wati ila al-khair wal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wifqan lid-dawabit ash-shar'iyya. Haka nan suka ƙara da cewa ɗan adam yana da damar ya yi kira zuwa ga alkhairi, ya yi umarni da kyakkyawan abu, ya hana mummuna, amma daidai da dokokin shari'a ta musulunci. Saboda haka aka yi ƙoƙarin aka shigo da mustalah ɗin, amma a ƙarƙashin lahu ainai wa lisanan wa shafatai. Allah ya maka baiwa da idanuwa da za ka gano gani da shi, da harshe da leɓɓa waɗanda za ka motsa domin ka faɗi ra'ayinka. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Saboda haka bayanin da za ka yi da fito da ra'ayinka da za ka yi wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama, shine yake ba wa kowane mai firici damar ya yi firici. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah shine ke ba wa kowa damar ya furta abin da zai iya furtawa. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam. To amma kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce mu ba kuma ya watsi da mu, ya bar mu yi abin da muke so, mu yi abin da muka ga dama. Dole akwai dokoki waɗanda suke iyakance abin da aka yarda mu yi. Idan aka ƙetare waɗannan dokoki, to abin bai halatta ba. Don haka za mu ambaci wasu daga cikin irin waɗannan abubuwa da ya kamata mai tutiya da ‘yancin faɗar albarkacin baki kuma musulmi ya kamata ya yi la'akari da su, musamman a wannan lokaci da muke rayuwa a zamanin social media, zamanin yanar gizo, zamanin abin nan kafa ta sada zumunta har da mugunta. A wannan zamani da kowa yake da ikon ya mallaki abin da zai iya zama ya yi magana daga inda ya ga dama, ya yi magana daga gidansu, daga ɗakin babarsa, ya faɗi abin da yake so kuma duk duniya ta gani, tun daga inda yake har zuwa ƙarshen inda wannan saƙon zai je. To a irin wannan lokaci muna da buƙatar lalle mu musulmi mu san cewa babu wani abin da aka sake mu kawai aka ƙyale mu sakaka. Yahsabu al-insan an yutraka sudan. Dan adam yana zaton za a bar shi sakaka haka kawai babu doka. A'a, akwai dokokin Allah, akwai dokokin Allah, musamman ma game da abin da zaka furta. Wannan furici yana da hatsari ƙwarai da gaske. Abu na farko da mutum zai yi la'akari da shi yayin da zai ce zai faɗa albarkacin bakinsa, ya fara tunanin ƙa'idan nan ta tahqiqul masalih wa dar'ul mafasid. Abin da zai faɗa mai zai tabbatar na maslaha Kuma wace barna ce zai kawar da abin da zai faɗa, wace maslaha ce zai jawo wa al'umma da maganarsa, kuma wace mafsada ce maganarsa za ta iya haifarwa. Dole ne ka yi la'akari da wannan ka'ida. Mun sani cewa musulunci baya umarni da wani abin sai da abin da yake maslaharsa imma khalisa aw rajiha, ko maslaha ce tsantsa ko maslahar ita tafi yawa. Ba kuma abin da musulunci yake hana a yi shi sai wanda yake mafsadatuhu khalisa aw rajiha, barnarsa barna ce tsantsa ko barna ce mafi yawa. Saboda haka dole ne duk abin da zaka furta, zaka faɗa, ka tuna da wannan ka'idar, ka faɗi abin da ka tabbatar ko kake da zato mai ƙarfi kan cewa in ka faɗe shi, in ka furta shi, zai iya tabbatar da wata maslaha, maslaha wacce take mai tsantsa ko kuma maslaha wacce take mai yawa. To a lokacin ne ya halatta ka fara tunanin magana. Idan ka kula cewa abin da za ka faɗa ba lalle ne ya haifar da maslaha ba, ko ma watakila zai haifar da barna, to baya halatta a lokacin ka furta kowace irin kalma. Ya kamata ka yi shiru a lokacin, shiru shine alkhairi. Wannan asali ne, ka'ida ce wacce musulunci ya gina abubuwa da yawa a kanta, ya gina abubuwa da yawa a kanta. Shi yasa Allah yake cewa: la tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kar ku zagi abin da suke bautawa ba Allah ba, su kuma sai su zagi Allah. Saboda haka yayin da ka buɗe baki zaka faɗi wata mummunar kalma akan ababen bautar da ake bautawa ba Allah ba, duba da ɓarnar da take ciki, to ka tuna akwai wata ɓarna mafi girma da zaka haifar, shine ka ba su dama, su ma ka buɗe musu ƙofar su riƙa zagin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Ibn Kathir alaihi rahmatullah a tafsirinsa yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya hana muminai, ya hana annabinsa da muminai kar su zagi allolin mushrikai, abin bautar su, ko da kuwa a cikin zagin da za su yi akwai maslaha, illa annahu yatarattabu alaihi mafsadatun a'zamu minha. In suka yi wannan zagin, zagin nan zai jawo wata barna da tafi maslahar da take cikin abin da suka yi. Wa hiya muqabalatu al-mushrikeena bi sabbi ilahi al-mu'minin wa huwa ilahu la ilaha illa hu. Zai jawo ya buɗe ƙofa su waɗanda ba muminai ba, wato mushrikai, su zagi abin bautar muminai, wanda kuma shine Allah, wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Za mu ga a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Mu'adh ibn Jabal, na san da yawa daga cikin kunan sun sha karanta shi, an sha karanta mana shi a cikin Kitabut Tauhid. Yana daga cikin hadisan da mai Kitabut Tauhid ya buɗe littafin sa da su, shine hadisin Mu'adh ibn Jabal. Lokacin da ya tambayi Mu'adh ya san haƙƙin Allah akan bayinsa da haƙƙin bayi akan da haƙƙin Allah akan abin nan da haƙƙin bayi akan Allah subhanahu wata'ala, yace: Allahu wa rasuluhu alam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai, kada su haɗa kowa da shi wajen bauta. Su kuma haƙƙinsu a kansa shine ya shigar da duk wanda ya mutu yana bautarsa shi kaɗai ba tare da shirka ba, ya shigar da shi aljanna. A lokacin Mu'adh ibn Jabal yake cewa: afala ubashshirun nas ya Rasulullah, bana yi wa mutane albishir da wannan ba? Annabi ya ce: la tubashshirhum fayattakilu, kada kai musu albishir da wannan. In kai musu albishir da wannan sai su miƙe kafa, ce tunda su ba mushrikai ba ne, to sai su yi ta wani abubuwa, su abubuwa na saban Allah. Annabi ya hana shi, bai faɗi wannan ba sai da ya zo mutuwa, dan kada wannan ilimi ya bace. Nusus a wannan babi suna da yawa. Shi yasa a cikin al-muwafaqat na al-Imam Shatibi alaihi rahmatullah yayi ishara zuwa ga wannan cikin maganganunsa, inda yake nuna cewa duka ayyukan mutane da Allah subhanahu wataala ya ce su yi, za ka ga cewa haɗe suke da maslaha. Akwai maslaha da ta sa a yi su, maslaha ta zahiri da ta baɗini, ta fili da ta ɓoye, su ta su ya sa Allah ya ce su yi wannan abin. To dukkan abin da maslaharsa ta bayyana a zahiri kuma a ɓoye ma maslaharsa take akwai, to wannan abu ne mashru'un la iskala fi, babu wani matsala a wajen zamantowarsa shari'a, shari'a ta yarda da shi. Amma duk abin da a zahiri yake da maslaha, amma aka bincika aka duba cikinsa za a ga akwai wata ɓarnar da za ta biyo baya ba, ko kuma a duba ma maslahar da ake zato a zahiri babu ita, maslaha ce mawhuma, zatanta ake, amma in aka tsaya aka yi duba na tsanaki babu ma maslahar, ya ce to shari'a ba ta yadda a yi wannan abun ba.
Kuma baya daga cikin ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta. Saboda haka kaga idan aka ce faɗar albarkacin baki, za ka faɗa abin da kake so, to ka duba ka ga abin da za ka faɗa zai iya haddasa wata fitina, zai iya jawo wani bala'i, zai iya jawo rigima, zai iya jawo faɗace-faɗace, kashe-kashe, ƙiyayyar juna. In ka kula cewa abin da za ka furta zai iya ƙara, wato zai iya jawo wata fitina, to haramun ne a lokacin ka faɗe shi. Ko yaya abin yake mai kyau ne a idanka, haramun ne ka faɗe shi matuƙar akwai wata fitina da zai haddasa, ko kuma zai ƙara rura wata fitinar da dama akwai ta. Idan ka faɗa, wata fitina ce akwai ta a ƙasa, kana faɗa zai ƙara rura ta ne, ko kuma za ka yi ma wasu ingiza mai kan turuwa, to bai halatta ka faɗi wannan magana ba. Ko da gaskiya ce, bai halatta ka yi ta ba a lokacin da yin ta zai iya ƙara rura wata fitina wacce ake ƙoƙarin kashe ta. Misali, a nan a cikin harkar da'awa ana iya zuwa wani yanayi da 'yan bida'a da masu sukar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama za su hayayyaƙowa sunnar da faɗa, wani yaƙi ya ɓarke na cacar baki akan wasu mas'aloli na sunna, wasu mas'aloli na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. To a lokacin bai halatta kuma wani can ya ɗauki wasu daga cikin du'a na malaman sunna ya zauna shi kawai aikinsa su kansu ba. A lokacin kaga ƙara wa ‘yan bid'a ƙarfi yake, ce to ba ku ji ba wanda ya soki malamin ɗan uwansu, malami wani. Ko da abin da zaka faɗa akan malamin da kake ka yadda an yadda kuskure ne, yayi wani kuskure, to amma a lokacin da ake cikin wannan hayaniya, da zarar ka buɗe wannan ƙofar, to ‘yan bid'a ka ƙara wa ƙarfi. Saboda haka a lokacin babu maslaha ka zo ka ce ai kai gaskiya kake so ka faɗa, ka tsage, kai ba ruwanka, kai kada a ga ka ce ahlus sunna ne, to ba za ka faɗi gaskiya akan wani da wani ba. A'a, sai ka duba yanayin da ake ciki a lokacin. Ana ta ƙoƙarin yadda za a nuna wa mutane waɗannan 'yan bida'a masu yaƙi da tauhidi, masu yaƙi da sunna, rushe musulunci suke so. 'Yan uwanka ahlus sunna ake so ka yi ƙoƙarin haɗa kansu domin su tunkari wannan bala'i. Haka babu daga cikin hikima fitowa da irin wannan. Shi yasa za mu ga malamai sun yi ta magana, musamman Ibnu Taymiyya da almajirinsa Ibnu Qayyim alaihi rahmatullah, sun yi ta magana akan inkarul munkar alladhi yatarattabu ala inkarihi mafsadatun a'zam. Wani munkari, wani abu wanda yake mara kyau da ake yi, amma idan ka ce za ka yi inkarinsa, inkarinsa zai kawo wani munkarin da ya fi shi. Inda suka kasa maratib na munkari guda huɗu, daga ciki martaba ta uku da ta huɗu. Martaba ta uku shine ka yi inkarin munkari da wani munkarin zai zo irin sai mai gurbinsa. Ka kawar da munkari, amma kuma wani munkarin ne irin sai zo zaune gunsa, abin da kai bai yi amfani ba. Ko kuma ka kawar da wani munkari, wani munkari a shaddu minhu, wanda ya fi shi tsanani, ya bai gurbinsa. To wannan duka haramun ne, bai halatta ba. Daga cikin misalin irin wannan ayat da muka karanta, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Babu shakka duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba abin suka ne. To idan ka fito lokacin da za ka yi wata maganar da za ta sa su kuma waɗancan ka buɗe ƙofa su yi wa Allah irin wannan rashin kunya, to bai halatta ba, bai halatta ba. Kamar Ibnu Taymiyyah alaihi rahmatullah, lokacinsa akwai Tatar wanda sun musulunta, amma kuma suna masu ɓarna a bayan ƙasa, suna yawo da makamai, suna kisan kai, suna sata, suna fashi, suna kidnapping, ba abin da ba sa yi a lokacin. To sai ya zanto suna da lokuta da suke shan giya, suke shan burkutunsu. Da suka sha burkutun sai ta kashe musu jiki, sai su yi ta bacci, su yi da suna bacci. To sai ake yi wa Ibnu Taymiyyah tambaya akan cewa ya halatta a je a yi musu wa'azi su daina shan wannan burkutu. Sai ya ce ku ƙyale su sha burkutunsu, saboda barin su a faɗake a farke da ƙarfin jikinsu shiga suke su kashe mutane, su sace kayan su, su yi musu fashi. Amma suka sha burkutu sai a yini suna bacci, jama'a su shiga kasuwa su gama harkokinsu, saboda kan ku hana su shan burkutu. Saboda me? Saboda burkutunsu da za su sha kansu dai za ta ƙare. Allah ya hana shan giya domin tana zama saddun ne an salati, an zikrillahi wa an salah. To amma su in suka sha suka bugu, za ta zama saddun ne anil qatl wan nahbi Was-sariqati da sauransu. Da sun sha suka yi mankas, suka yi tabacci, to a ranar mutane sai su ci kasuwa lafiya, su yi harkokinsu lafiya, babu wani wanda zai zo musu ta'addanci. Saboda in kama ba su a fatsake, ba wai sallah za su yi ba, ba wai zikiri za su yi ba, barna za su je su yi, amma wannan barnar ta fi abin da za su zama a cikinsa na shan burkutu. To kaga wannan shine auna abubuwa guda biyu, a ɗauki abin nan wanda yake a kafu dararai, mafi sauƙin cutarwa. Daga cikin irin mas'alolin da aka shigar a nan, mas'ala akan magana da wata akan wata mas'ala wacce za ta iya ruɗa tunanin masu sauraro. Iliminsu bai kai kai ba, tunaninsu bai kai kai ba, ba ta cikin daruriyat na musulunci, amma da ka zo da ita kuma shi da mutane da za su ruɗe, hayaniya za ta ɓarke, wani lokaci ma rigima ta ɓarke. To irin wannan baya halatta ka zo ka yi magana a kanta. Za mu ga a cikin Sahih Bukhari hadisin Ali ibn Abi Talib ko asar ɗin Ali ibn Abi Talib yake cewa: "Hadithu an-nas bima ya'rifun, aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu?" Ku gaya wa mutane da abin da za su iya fahimta, kuna so ne a ƙaryata Allah da manzansa? Shi yasa ilimi yake mataki mataki, akwai ƙanana, akwai manya. Ƙanana su ne na ƙanana, manya kuma sai manya. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Walakin bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna alkitab." Kunu rabbaniyyin. Ibn Abbas wa ghayruhu suna fassara ar-rabbani shine man yurabbi an-nas bi sigari al-ilmi qabla kibarihi, yana yi wa mutane tarbiya da ilimi waɗanda suke na ƙasa kafin aje na sama. To wani zai ga cewa daga sama zai fara karatunsa. Yaro ne zai zo makaranta a ce Bakara za a fara maka. Ka san yanzu duk haka makarantun islamiyya aka koma, saboda uba ya ji ɗansa yana karanta Bakara, zai fi yarda cewa eh, lalle wannan makaranta ana karatu, Bakara faɗa na yake karanta. Wanda kuma wani abu ne wanda shi ma yaron zai kosa. Kullum ya je Bakara, a ce wace sura kake? Ce Bakara, an ki fita daga Bakara, ba zai ji ƙarfin gwiwa ba. Amma yau a ya ce an ka karanta Alfatiha ka gama, ka shiga Nasi ka gama, Falaki ka gama, to sai ya riƙa jin daɗin cewa yana samun ci gaba. Amma kullum aka tambaye su Bakara zai ci, sai kula cewa karatun da ake masa baya tafiya. Ibn Mas'ud, kamar yadda ke cikin muqaddimar Sahih Muslim, yana cewa: "Ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna." Da zarar ka gaya wa mutane maganar da hankalinsu ba zai kai gare ta ba, to za ta zama fitina ga wasu. Wannan shine abu na farko, shine mura'at tahqiqul masalih wa daf'il mafasid. Lokacin da zaka yi magana, dole ne wannan ka'idar ta zo maka a tunaninka. Abu na biyu shine mura'atin mabda'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka'idar da Annabi ya dora al'ummarsa akai: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alheri ko ya yi shiru. Ibnu Hajar yana cewa wannan yana daga cikin jawami'ul kalim na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin duk maganar da zaka yi, ko dai ta zama alheri, ko ta zama sharri, ko ta zama abin da zai kai ga alkhairi ko ya kai ga sharri, imma khair wa imma sharr aw ma ya'ulu ila ahadihima, ko dai alheri ko sharri, ko abin da zai kai ga cimma alheri ko kuma a cimma sharri. Saboda haka dukkan wani abin da yake alkhairi ne fa huwa matlub, duk wani abin da yake sharri ne fa huwa mazmum marfud. Ba a yadda da duk wani abin da yake sharri ba ne. Haka nan duk abin da zai kai zuwa ga cimma wani alheri, shi ma wasila ce mai kyau, ana buƙatar ta. Duk kuma abin da zai kai ga cimma wani abu mara kyau, to abu ne mai kyau, ya kamata a nisance shi. To wannan ya kamata duk mutumin da zai kafe wayarsa, zai yi magana a social media, ko zai je gidan rediyo ko talabijin ko jarida, ya ce zai yi wata magana, to ya tuno wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Shirin da zai yi shine alkhairi a gare shi idan abin da zai faɗa bai tabbatar da cewa alkhairi ba ne. Abu na uku, alqaulul hasan, yayi magana mai kyau, magana mai taushi, magana za ta shiga zuciya, magana da za ta nuna ƙauna ga wanda kake yi wa maganar, magana za ta nuna nasiha ga wanda kake yi wa maganar. Allah yana cewa: "Qulu lin-nasi husna", ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Bai ma ce wa qulu lil muslimina ko lil mu'minina ba, sai ce lin nasi, wanda yake nuna maka cewa kowane ne kake ƙoƙarin Wato fuskantar shi da wata magana, to ka gaya masa maganar da take mai kyau. Ballantana kuma abin da yake a tsakaninku ko muminai, a tsakaninku ko musulmi, a tsakaninku ko ahlus sunna, ya kamata ya zanto duk sanda za ku yi magana da junanku, wannan ka'idar ta zanto tana gaban gaban idanku. Wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Allah ce ka gaya wa bayina su yi maganar da take mafi kyau, ba ma alhasana ba, ba ma alhasan ba, ahsan, maganar da tafi kyau. Saboda me? Saboda shaidan yana tunzura tsakaninku. Shaidan dan abu kaɗan yake buƙata sai ya tunzura rigima, ya kawo rashin fahimtar juna a tsakaninku. Alhassan al-Basri alaihi rahmatullah yana cewa a ƙarƙashin wannan aya wa qulu lin-nasi husna, yake cewa fal qawlu fal hasanu min al-qawli bi amri al-ma'ruf wan nahyi anil munkar. Tun yayi umarni da kyakkyawan abu, ya hana mummuna, yayi juriya, yayi haƙuri, sannan yayi afuwa, sannan ya kauda kai, ya gaya wa mutane magana masu kyau. Ce dukkan wata ɗabi'a mai kyau tana ƙarƙashin wannan wa qulu lin-nasi husna. Kai hatta a wajen mujadala, wajen jayayya da taƙaddama, faɗin faɗa, ana son ya zanto kai musulmi kana kwatanta wannan ɗabi'a ta ka yi wa abokin jayayyarka magana mai kyau, ba magana ta tunzura shi ba, ta shiga wasu maganganu waɗanda ba su ake tattaunawa a kansu ba, wanda suka shafi shakhsiyarsa. Allah yana cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan, ba ma illa billati hi hasana ba, illa billati hi ahsan. Kada ku tattauna da ahlul kitabi sai ta hanyar da take mafi kyau. Kai ko kai aka tsokana, aka ƙoƙarin tunzura ka, ka yi ƙoƙari ka danna zuciyarka, ka nuna kana da tarbiya, kakka daka wato ta abokin husumarka wanda yake so ya mayar da kai da shi abu ɗaya. Idan kana faɗar irin maganganun da yake faɗa, to duk kallo ɗaya za a yi muku. Amma yayin da yake faɗar maganganu na tasha, kai kuma kana faɗar maganganu na mutum mai hankali, to a lokacin za ka ji ana baka haƙuri, sai kun yi haƙuri da waɗannan 'yan tashar, sai kun yi haƙuri da irin waɗannan. Kai hatta wanda yake ba tare da kai ba zai gane cewa kana da tarbiyya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabi ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Wawaye idan suka yi musu magana sai su faɗi magana ta aminci, magana ta aminci. Sannan abu na huɗu da ya kamata mutum da zai faɗi albarkacin bakinsa, in bakin nashi ma yana da albarka, to ya kula da cewa Allah ya umarce shi ya adalci, ya yi adalci. Allah cewa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ku yi magana ku yi ta adalci, ku yi ta adalci. Kada ka ƙara wa abokin husuma abin da bai faɗa ba ka face ya faɗa. Kada ka faɗi wasu lawazim na maganganunsa ka ce su ne ma aƙidunsa. An san lazimul qawli laysa qawlan illa an yaltazimahu al-insan. Ya za ka ce maganar nan taka fa tana nuna kaza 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 kaza, ce ni ba haka nake nufi ba. To kakka dawo kana cewa wannan abin da ka gano ƙarƙashin maganarsa shine aqidarsa. In ka haka ba kai masa adalci ba. Wannan yan bid'a su suke wannan, yan bid'a su suke wannan, su za su kawo lawazim, wasu ma lawazim din na banza da wofi ne, maganar ka ba ta nuna haka, amma su za su kirkiro kuma shikenan sai su maida ta aqidar ka. Ce ai Allah ma, ai sun ce ma Allah yana zama, yana tashi, yana kaza, yana kaza, yana dai irin dai maganganu da aka sani suna yi dangane da ahlus sunna akan wasu abubuwa da suke tabbatarwa Allah na sifofinsa. Sau haka ana buƙatar ka yi adalci koda da wanda yake maki ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayyar wasu ta hana ku adalci, ku yi musu adalci, wannan shi yafi kusa da taqwa. Allah subhanahu wata'ala ya haramta bayyana mummunar magana, mummunan zance. Allah ya haramta, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Allah ce baya son bayyana mummunan zance sai ga wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta yana da damar ya fito ya yi bayanin irin zaluncin da aka yi masa, ce an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Ko da abin da zai bayyana din abu ne mai ciwo ga wanda ya yi zaluncin ana bayyana masa, amma tun da zalunci ne aka yi kuma yana ƙoƙarin ya bayyana saboda ya samu haƙƙinsa, wannan shari'a ta ba shi dama, wannan shari'a ta ba shi dama. Amma wajen ya yi bayanin wani abu ya sa shi ya yi zagi ko ya la'anta, Ko ya kakkausan harshe, wannan duk bai halatta ba, ko ya magana da za ta tunzura jama'a ko ta tunzura abokin abin nan ɗinsa, ko ya masa kazafi da ya rufe irin na 'yan siyasa, wanda duk haramun ne. Mutumin da yake yin wannan, to babu shakka yana keta alfarmar shari'a, yana kuma wato ƙetare iyakar faɗar albarkacin baki idan har abin da yake faɗa ɗin mai albarka ne. Sannan abu na biyar, haramun ne mutum ya yi kutse cikin ayoyin Allah, ya yi kutse cikin ayoyin Allah bil batil. A yanzu za mu ga cewa kowa yana da bakin magana akan addini, da mai yin aiki da addinin da wanda ma addinin baya gabansa, yana da damar ana wata tattauna ya fito ya ce shi ma ga ra'ayinsa. Saboda haka ya ta kutsawa cikin ayoyin Allah, amma da maganganun banza waɗanda ba su da tushe. In an yi masa magana ya ce yana da damar ya faɗi ra'ayinsa. To wannan ra'ayin da kake ganin kana da dama ka faɗe shi a musulunci, ba ka da shi. Idan ya zanto waɗanda suke kutse cikin ayoyin Allah, Allah ya hana a zauna inda suke ma, to ina ga su masu yi ghairi. A wani wurin suratul nisa'i Allah subhanahu wataala ya ce: qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati Allah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Allah ce in dai har kuka zauna gurin da ake kutse, ana yi wa addinin musulunci a yaga, ana faɗa abin da aka ga dama, ana soki burutsu, kowa mai fatawa ne, kowa mai faɗar ra'ayinsa ne akan sha'anin musulunci tare da bai san komai akai ba, kuka ma yadda kuka zauna gurin da ake tattauna wannan, kuma irin waɗannan ne, kun zama ɗaya da kansu. Saboda haka kun ɗauki wata sifa ta munafukai. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce: inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tattara munafukai da kafirai duka ya watsa su a cikin jahannama. Shi yasa faɗar albarkacin baki ko faɗar ra'ayi bai baka dama akan abin da baka da ilimi a kansa ba ka kutsa ka ce za ka yi magana a kansa. A yi magana ka ce kana da albarkacin faɗar bakinka, baka da shi a nan. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya hana ka bibi abin da baka da ilimi a kansa, abin da baka da ilimi a kansa. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Ku faɗi abin da ba ku sani ba, ku dangana shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Yana daga cikin alkhawdu fi ayatillah shine al-istihza'u bi dinillah. Tun ya dinga yi wa addinin Allah izgili, ko masu addini ya riƙa musu izgili, ya izgili da gemu, ko ya izgili da asuwaki, ko ya izgili da dagaggen wando. Wannan wasu abubuwa ne da a yanzu aka ɗauke su abin izgili, ko a yi izgili da masu addinin, ko a dinga yin wasu irin miliyoyi wai ana kwaikwayon maganan malamai. Wannan duka izgili ne da Allah, izgili ne da manzansa. Saboda duk wanda ya yi wannan ya tabbata cewa ya shiga hurumin Allah ne da manzansa. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Lokacin da suke izgilin da an musu ce kaga mu wannan duka a cikin raha ne, a cikin wasa, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, muna dai wasan mu ne, muna dai tattaunawa mu ne, ba wai da gaske muna nufin kaza kaza ba. A'a, ba a yi wa Allah haka. Gemu sunna ce ta annabawa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kwadaitar akan namiji ya tsaye da gemu. Haka nan dangala wando sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya kwadaitar, ya hana a ja tufa ta wuce idan sawu ko ta ja ƙasa. Da Annabi ne ya ce wannan. Saboda haka in kana yi ma mai wannan abin izgili, to babu shakka da Allah da manzansa kake. Saboda su suka umarci wannan bawan Allah yake yin wannan. Ko da ya yi maka wani abin da yake ya saba wa shari'a, ba za ka yi izgili da kamar mutum ya dan ya bata maka, ba za ka yi izgili da sallarsa ba, ba za ka yi izgili da azuminsa ba. To yadda Allah ya ce ai azumi, ai sallah, ai haji, ai waye, haka wannan ma duka suna daga cikin umarnin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda izgili da wannan izgili ne da Allah da manzansa. Sannan abu da shida, yayin da za ka yi magana ko ka faɗi wani albarkacin bakinka, ka tabbatar cewa abin da kake so ka yi magana a kansa ko ka jingina ma waninka ya tabbata. Ba duka wani magana da aka zo aka ce wane ya faɗa ba, kawai ka jawo waya ko ka ja kyamara ko ka je gidan rediyo ka kama ɓaɓatu kan cewa wane ya ce kaza, ya ce kaza, Allah wadaransa, ya zai ce kaza, ya zai faɗa kaza, ka haushi, Ka yi ta ainihin sukuwa a kansa, wannan bai halatta ba. Wajibi ne tasabbut, at-tasabbut, ka tabbatar da abin da ake dangana ma wannan mutum. Ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce idan wani fasiki ya zo muku da magana, ku tsaya ku bincike, ku tabbatar, ku san cewa eh, ya faɗi maganar, kuma abin da ya faɗa ɗin yadda yake nufi ɗin haka yake nufi, ba wani abu ne da ku kuke fahimtar sa a haka. Dan kada ku je ku auka wasu mutane bisa rashin sani. Ashe kaga duk abin da aka kawo maka ta hanyar wani majhul, baka san waye mai maganar ba, jita jita ce, wai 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 ne, an ce an ce, amma ka zo ka hau ka shiga kafofin watsa labarai na zamani ko na rediyo ka ce za ka yi magana akan wannan saboda kana da yancin faɗar albarkacin bakinka, babu shakka wannan kana yi wa dokar Allah ne karan tsaye. Abu na bakwai, ka guji mummunan zato. Ka guji mummunan zato yana daga cikin abin da yanzu yake kashe mu, yake ci mana tuwa a ƙwarya, su'uz zanni bil akhiri. Dan uwanka jira kake kawai ka ji wata magana ko ka ga wani dan motsi daga wajensa ka munana masa zato, wanda kuma akasin haka shi ya kamata ya kasance tsakanin mumini da uwansa mumini. Yayin da ka ga wani abu tare da shi, ko da a zahirinsa yana nuna wani abu, to yi ƙoƙari ka ba shi kyakkyawar fassara, har sai idan mutumin nan ya fito ya ce shi abin nan da ka fahimta ko abin nan da ake cewa ba shi ba, shi yake nufi. Amma a yau mutum ne zai yi magana a mata wata fahimta daban, ya fito ya ce ba haka yake nufi ba, ya faɗi abin da yake nufi, amma a ci gaba da nacewa akan lalle wannan maganar ita yake nufi, kuma akan haka a yi gine-gine masu tsawo benaye a kanta. Saboda haka a rutsa zumunci, a rusa ‘yan uwantaka, a rusa yadda da juna. Babu shakka wannan musulunci ba zai taɓa amincewa da shi ba, ba zai taɓa amincewa ba. Ko wannan aiki ne na shaiɗan, shi yake ƙoƙarin ya ga ya jefa wannan a cikin mutane domin ya hana su fahimtar juna da zaman lafiya. Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Ku nisanci yawancin zato, wani sashi na zato. Allah ya ce wani sashi na zato zunubi ne, domin zaton da ya zo mai kyau ne, wannan ba zunubi ba ne. Laula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Kaga zato ne amma mai kyau. Allah ce me yasa mu'mine ba za su yi wa junansu irin wannan zaton ba? Shi yasa ana ce ba'd adh-dhanni ithm, saboda akwai inda Allah ya umarni a yi kyakkyawan zato. Saboda haka ba duka zato ba ne yake laifi. Zaton da yake mummuna akan dan uwanka shine Allah yake haramtawa, amma zaton da yake mai kyau ne, wannan abu ne wanda yake Allah yana umartar muminai su yi wa junansu, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, muminai su yi wa junansu, muminai maza da mata su yi wa junansu kyakkyawan zato. Ya tabbata a cikin sahihaini hadithin Abu Hurairah ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith. Na hane ku da zato, zato shine mafi ƙaryan zance. Abu na takwas, ya zanto lokacin da za ka yi firici, za ka yi magana, za ka yi ne da kyakkyawar manufa, da kyakkyawar manufa, ba wai za ka yi ba ne don ka huce haushi. Wani taɓa shi aka yi, saboda haka yake son ya yi ramuwa, saboda haka zai zo zuciyarsa cike da fushi, yana son sai ya yi ramuwa, ramuwar gayya. An ci masa mutunci, an masa kan kara, sai ya yi na katako. Saboda haka duk wanda ya ce masa kule shi sai ya ce masa cacas. Da wannan zummar ya zo, ba wai da zummar ya gyara tsakaninsa da uwansa ba, ba da zummar ya fito da wani abin da aka zo da shi wanda ba mai kyau ba, ya yi ƙoƙarin ya bayyana abin da yake mai kyau jama'a su gane. To kaga wannan ya saba wa ikhlasi, wanda kuma shi ikhlasi shine manatul a'mali kulliha. Duk wani aiki ba zai zama karɓaɓɓe ba a gurin Allah sai an yi ikhlasi. Sannan abu na tara, ya kasance akwai wato mutum ya samu kyakkyawar wasila, alwasila ɗin ta zama shirwa, kada ya ɗauki wani hanya da take ba mai kyau ba. Musulunci baya da wannan ka'idar ta alghayatu tubarriru wasila.
Cewa idan dai kai manufarka mai kyau ce, to kowace irin hanya ka bi wajen isar da saƙo yayi. Saboda haka wani ba ruwansa, wani ne zai yi kuskure, zai yi ƙoƙarin gyara masa, amma zai ɗauki wasila mara kyau. A malami ne a cikin almajiransa yana karantarwa, sai ya tuntuɓan harshe ko kuma ma ya kuskure ko ya kuskuren fahimta. To kada ka ce ai tunda dai a cikin ɗalibansa ne kuma duk sun ji, a lokacin zan gyara masa. Saboda haka ka tashi ka ce, malam, yadda ka fahimci abin nan ba haka yake ba, ko kuma a'a malam, abin nan da ka kawo ba gaskiya ba ne. Ba ka cewa ai kai gayar ka shine fito da abin da yake gaskiya. A'a, wannan wasila da ka bi ba ita bace wasila. Wasila mai kyau wanda aka sani a tarihin malamai shine sai ka bari sai an tafi, sai ka samu malamin, kai da shi, sai ka nuna masa ga shi ga shi. Shi da kansa idan mutum ne da yake yi dan Allah, shi da kansa gobe zai zo ya gaya wa mutane cewa abin nan da ya faɗa jiya, wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya nuna masa cewa akwai tuntuɓan harshe ko kuwa akwai kuskure, ga yadda gaskiya take. Shikenan kaga an cimma abin da kake so ta hanyar ta wata wasila ko mai kyau. Malamai na Allah suna yin wannan, kuma ka ba shi girmansa, ka kiyaye masa mutuncinsa, ba kai wani abin da zai nuna kai ka isa ba ko kai kana da ilimin da shi ba ya da shi. Saboda haka ita gaya ba ta barara wasila, ba ta sawwaga wasila a ce ai hanyar da ka bi hanya ce mai kyau. Wani zai zo nasiha, amma ba da nasiha ba ce, fadiha ce. Ya zo ne kawai ya kunyata mutane ko ya kunyata wani ɗan uwansa, amma shi a gurinsa nasiha yake yi. Wannan ba daidai ba ne. A duk wanda zai so sai ya bibiyi laifuffukan mutane don ya baza ya baje su, to shi ma Allah subhanahu wataala zai bibiyi nashi, kuma Allah zai baje shi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani game da wannan, game da yake cikin hadisin Abi Barzat al-Aslami da yake cewa: ya ma'ashara man aslama bi lisanihi wa lam yu'min qalbuhu, la tu'dhu al-muslimina wa la tattabi'u awratihim, fa innahu man yattabi' awratihim yattabi' Allahu awratahu. Kada ku ce za ku binga diddigin laifuffukan ƴan uwanku musulmi, wanda duk ya ce zai bi wannan, to shi ma Allah zai bi nashi. Wa man yattabi' Allah auratahu yafdahu, wanda duk Allah zai bi diddigin sa sai ya kunyata shi, walau fi jawfi baiti, ko da a cikin gidansa ne. Saboda haka addini nasiha ne, ba a ce kakkai nasiha ba, amma nasiha afdaluha shine al-israf, da zamana kayi shi kai da wanda kake wa nasiha, ba ka fito cikin jama'a ba, ka fito kana kwala ihu kana cewa nasiha kake yi. Al-Fudail ibn Iyad, kamar da Ibn Rajab ya kawo a Jami'ul Ulum al-Hikam, yana cewa: al-mu'minu yasturu wa yansah, wal fajiru yahtiku wa yu'ayyir. Al-mu'minu yastur wa yansah, mu'mini yana yi rufa mutum, yana yi wa mutum sutura, yana masa rufa masa asiri, sai ya masa nasiha. Yace amma fajiri, wato mutumin banza, shi abin da yake ƙoƙari shine ya keta alfarman mutum, ya keta shi kuma ya kunyata shi. To yawanci wannan abin na biyu shi muka fi sani, shine ke ya zai keta mutuncin mutum, ya zai kunyata shi a cikin jama'a. To ya Fudail ibn Iyad yana cewa wannan aiki ne na fajiri, musamman ma ya zama wani babban mutum ne, malami ne, wani shugaba ne wanda al'umma suke girmama shi, suke sauraron maganarsa, suke masa biyayya. To ya kamata ya zanto mu'amalarsa da kai, mu'amalar ka da shi wajen isar masa da saƙo ya zama akwai wannan. A hadisi ya tabbata daga Iyad ibn Ghanm radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man arada an yansaha li dhi sultan fala yubdihi alaniyatan wal ya'khudh bi yadihi, fa in sami'a minhu fadhak, wa illa kana qad adda alladhi alayhi. Wanda dai ya so zai yi wa wani mai iko, wani mai mulki nasiha, to ya kama hannun shi, ma'ana ya je ya same shi, shi da shi, ya yi masa nasiha. In ya saurare shi ya aiki da shi, fa zaka an yi nasara. Wa illa, in kuma ya ƙi yadda, ya yi watsi da nasiharsa, shi dai ya sauke nauyin da yake kansa. Wannan idan ya zanto ba munkari ba ne da ya riga ya yaɗa shi cikin mutane, wani abu ne da ya yi na kuskure, Sai ka gani ko sai ka ji, to sai ka je ka same shi. Amma akwai munkarin da zai yaɗu cikin mutane, an riga an yi wata doka ce ta riga ta shiga jama'a, kowa ya ɗauke ta a matsayin daidai ne. Wannan babu laifi dan mutum ya fito ya faɗi cewa wannan dokar ba daidai bace, ta saba wa Allah. Amma wani abu da wani shugaba zai yi, wataƙila ma wani abu ne tsakanin shi da Allah, an ji shi yana dan wato rashin gaskiya haka, ko yana sata kuɗaɗe, ko yana wani abu, ba ka fito cikin jama'a kana cewa shugaban mu ɓarawo ne kaza da sauransu ba. Sai ka je ka same shi ka yi masa nasiha, ka nuna masa haƙƙin Allah, ko kuma ka tashi ka yi nasiha ka umuman ba tare da ambatan sunan shi ba. Ka yi nasiha ka umuman cewa masu cin dukiyar ƙasa su ji tsoron Allah, ba tare da ka faɗi sunan wani ba, ka ce wane nake nufi shi ya ci dukiyar ƙasa. To wannan duk babu laifi a yi wannan. Wannan hadisi ne Imam Ahmad da Ibn Abi Asim fi kitab Sunna sun ruwaito shi, Imam Al-Albani ya inganta shi. Usama ibn Zaid wata rana wasu suna gaya masa cewa me yasa ba zai shiga wajen Usman, ana yin jita-jita game da Sayyidina Usman cewa yana kaza yana kaza, irin waɗannan abubuwa dai na talaka da mai mulki, musamman idan ya zanto waɗanda yake mulka akwai jahilai da yawa a ciki da marasa gaskiya, ce yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sai yake cewa Usama ibn Zaid, me yasa ba za ka je gun Usman kai masa nasiha ba? Sai yake cewa kuna so inda zan yi masa nasiha, zan masa nasiha sai na yi kunji, sai na faɗa abin da zan faɗa a gaban ku ku ji, ko in na faɗa in zo ina gaya muku na ce masa kaza. Ya ce wallahi laqad kallamtuhu fi ma baini wa bainahu min duni an aftaha amran la uhibbu an akuna awwala man fatahahu. Ce na yi masa magana tsakanina da shi, amma ba zan buɗe abin da zai zama ni ne farkon wanda na buɗe shi ba. Wato irin abin da na yi shi ne maslaha, amma ba zan buɗe ƙofa da za ta haddasa wata fitina a cikin al'umma ba, wanda ita wannan ƙofar ita ce aka buɗe daga baya har ta zama fitina, har ta kai ga kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Abu na 10 na ƙarshe shine at-tadabirul waqiya. Musulunci ya sanya mataki mataki na rigakafi, da rigakafi ya fi magani. Musulunci ya yi wa harshe linzami ƙwarai da gaske, ya yi wa harshe linzami ta yadda wannan ka'idar ta faɗar albarkacin baki, duk sanda mutum ya tuno da irin linzamin da Allah ya yi wa harshe da musulunci ya yi wa harshe, to zai yi taka tsantsan kafin ya fito ya faɗa abin da zai faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗi ɗan adam kan cewa duk abin da zai furta, duk abin da zai furta, ya tabbatar da abin da zai furta alheri ne, dan za a rubuta masa. Duk abin da ya faɗa za a rubuta masa, kuma za a tambaye shi akan wannan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani magana ɗan adam zai furta face akwai wanda yake raqibun, yana sa ido, atidun kuma yana halarci, shine mala'ika wanda zai rubuta dukkan wata magana da take. Saboda musulunci yayi umarni yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda mun san shi, hadisi ne a cikin Jami'u Tirmidhi, lokacin da Mu'adh ibn Jabal yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa nasihohi. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa, ce ala adulluka ala milaki zalika kulli, shine Annabi ya kama harshen sai ce kuffa anka hadha wa kuffa alayka hadha, ka riƙe wannan, ka kame wannan harshen. Ma zai ce ya Nabi Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi, ya ma'aikin Allah, abin da ma muke magana da shi sai an kama mu da shi, to za a kama mu laifi da maganar mu ba? Nabi ya ce sakilatka ummuk wa hal yakubbu an-nasa ala fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ce mahaifiyarka ta yi wabinka, akwai abin da yake kifa mutane a cikin wuta akan fuskarsu ko akan hancinsu, Allah ya tsunduma su ya jefa su a cikin wuta ta ka, in ba abin da harasansu suka girba ba. Nabi ya nuna masa cewa da yawa daga cikin mutane abin da yake jefa su wuta shine wannan albarkacin abin nan, yancin albarkacin faɗar baki ɗin nan, shi yake kai da yawa daga cikin mutane wuta. Ya tabbata hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi an-nari ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib. Mutum zai iya furta wata magana da ba zai tsaya yayi bincike akan ta ba, Bai tsaya ya tattauna ba, kawai ya zo yana ta magana. Annabi ya ce zai gangara, zai zame a cikin wuta, ya yi tafiyar abin da ya fi tsakanin gabas da yamma. Imam Ahmad ya fitar da hadisi da shi da Tirmidhi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Nabi ya ce inna ar-rajula la yatakallamu bil kalima la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan fi an-nar. Mutum zai iya furta wata magana wacce yake ganin kamar babu laifi dan yayi wannan maganar, ai albarkacin bakinsa ya faɗa. Annabi ya ce zai gangara cikin wuta tafiyar shekara 70 yana ƙasa, yana ta gangarawa bai je ƙarshen ta ba. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Hurairah aidan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai yi magana ta yardar Allah wacce a gurinsa kamar ba komai ba, amma Allah ya ɗaukaka darajojinsa da wannan maganar. Bawa kuma zai iya faɗar wata magana ta fushin Allah wadda a gurinsa ba komai ba ce, sannan Allah subhanahu wataala ya jefa shi wato cikin wuta, ya gangara da shi cikin wuta. Za mu ga musulunci ya tanadi uquba ta wanda zai saki baki ya yi wata maganar da shari'a ba ta yarda ya yi irinta ba. Aka tanadi uqubar ridda, mutumin da zai yi maganar ridda yana sane, a tabbatar masa da ridda ce, aka yi hukuncin ridda akan dukkan wani wanda zai aikata ridda ya ƙi tuba. Sannan musulunci ya zo da uqubar ƙazafi, wanda zai jefi ɗan uwansa da zina ko ya jefi ‘yar uwarsa da zina, ita ma aka ce a yi masa bulala 80. Sannan akwai ta'aziri, ta'azir ɗin akwai sijin, akwai bulala, akwai yancin faɗa albarkacin baki. Sun yi abin da suka ga dama ba. Ƙasashe da yawa da suke tutiya da wannan ka'idar, za a ga cewa ba komai suka yadda mutum ya faɗa ba. Za a ga cewa a ƙasashe ma da ake cewa su ne iyayen wannan ka'idar, akwai wasu abubuwa da red line ne, jan abin nan ne, layi ne, ba yadda ka tsallaka ba. Yanzu baka shiga ƙasashen Turai ka ce za ka yi magana akan kake faɗa, ra'ayinka ne kake faɗa, amma ba a yadda ka faɗi wannan ra'ayin ba, ba a yadda ka nuna bakinka yana da albarka akan wannan mas'ala ba ta bai Yahudi ko karahiyatu samiya, ka yi magana da za ta kawo tsana ga wani nau'i, musamman Yahudawa. Su a gurin su asamiya Yahudawa kawai, duk cewa asamiya Larabawa su ne ma mafi aglabiyar samiya din, amma sun takaita ta akan Yahudawa, cewa idan ka yi maganar da za ta ja a tsane su, su za su fassara wace magana ce za ta ja a tsane su, to kuma daga lokacin za ka iya tafiya kurkuku ka je ka yi zaman wasu shekaru. To irin wannan kaga an dabaibaye maka yancin faɗa albarkacin bakinka a yayin da aka yadda ka yi abin da kake so. Yanzu a Ingila baka yadda, baka isa ka fito ka yi bakar magana akan sarauniyar Ingila ko sarkin Ingila ba, ka zo ka faɗi wata magana mummuna a kansa, yanzu nan mutum ya tafi kurkuku. Amma an yadda ya zagi Annabi Isa, duk da cewa addinin su ne addinin Kirista, amma da ya zagi Annabi Isa bai yi laifi ba. Amma in ya zagi sarauniyar Ingila ko sarkin Ingila, to ya jawo kansa bala'i. Ba ce da shi ya je ya faɗa abin da yake ya ga dama ba. Duk abin da zai faɗa an ce ya saisaita shi, ya tafi akan dokar Allah subhanahu wataala. Na ɗauki lokacin ku da yawa, ina fatan za a yi mun uzuri. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na yi kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A takbir. Allah Ubangiji ya ƙara wa mara lafiya, ya saka mishi da alkhairi. Ɗan uwa masu albarka, mun ji wato waɗannan gwalagwalan jawabai wanda malam ya gabatar mana a matsayin wato wa'azi da kuma faɗakarwa, wanda kamar yadda kuka ji, ashe akwai abubuwa da dama wanda kila da yadda kuke tunani shi ba haka abin yake ba. Mun je da malam ya ta kawo mana waɗannan ƙa'idoji har sai da ya an yi wato ambata mana guda 10, tilka ashiratun kamila. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A kafin wato chairman na board of trustee na wannan ainihin wato cibiya ya zo ya gabatar da jawabi, za mu kira Malam Shu'aib Badamasi Musa, wanda a cikin kalmomi biyu zai yi kalma na ainihin wato nuna Jinjina ga ainihin wato shi Malam Shu'aibu Imamu Da'awa da ya tafaddal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, جماعة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu gode ma Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan rana da aka yi ta sanarwar cewa za a yi wannan wa'azi. Da mu gode ma Allah madaukakin sarki da ya raya mu har zuwa wannan lokaci, har malam Allah ya kawo shi ya gabatar da wannan wa'azi. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya sa wannan wa'azi da malam yayi ya zama mabuɗi ga al'ummar musulmin duniya, ba na Najeriya kawai ba, ba na nan wurin kaɗai ba. Saboda wannan bayanin da malam yayi, wannan wa'azi da yayi, al'ummar musulmi suna cikin wannan fitinar da bala'i. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zama wannan ya zama fatu khair na yadda al'ummar musulmi za su waye su gane cewa ashe abin da suke ta kururutawa suna goyon baya a kan duniya, ba tsarin musulunci ba. Lokacin da malam ya riƙa bayanan nan ɗaya bayan ɗaya, wallahi ina ta aunawa da wannan wa'azin. Ina roƙon malam don Allah a mai da wannan wa'azin ya zama littafi, kuma kowace gaba a alaƙanta ta da masu da'awa a Najeriya. Wannan ba ƙaramin makami ba ne ba aka ba mai da'awa da zai ke amfani da shi yadda zai ci nasara a da'awar da yake. Saboda in ka kalli masu da'awa, ka aje mutanen gari, wannan kowa yana faɗan abin da ya ga dama. Masu da'awa wannan karatu, wannan wa'azi zai musu amfani, matuƙar amfani. Ba za ka gane haka ba sai ka shiga cikin dazuka in ana da'awa. Za ka ina roƙon wannan malam Allah ya saka mishi da alkhairi. Waɗanda suka halarto wannan wa'azi, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, da maza da mata da duk wanda suke kallon mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na zamani. Allah madaukakin sarki ya muku albarka. Allah madaukakin sarki ya mai da malam gida lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar da mu tsokarin kare harshen mu. Wannan kuffa alaika,
هذا عليك
kuffa alaika hada ko wannan wa'azin sunan shi kenan, ko duk da na ga ba a sanarwa, ba a sanar da sunan.
An sanar.
Ok, an sanar. To alhamdulillah. Malam Allah bai da shi gida lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta malam Albani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara wa malaman ahlus sunna da ke da'awa akan sunna, ahlus sunna wal jama'a da samana jin salaf, Allah ya ƙara musu ikhlasi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Shu'aib Imam Da'awa, Allah ya saka da alkhairi. Wani abu da zai ba mu sha'awa da kuma masu albarka, malam da ya zo ya gabatar mana da wannan muhadara a matsayin bako, baran ari kalman shi da ya riƙa amfani da shi a tafsirin Bauchi, ya ce bakonmu na yau ba bako ba ne. To shi ma malam ba bako ba ne. Za ku yi mamaki yan masu albarka, tun kafin wato wannan zamani da social media ya zama shine hanyoyi da ake sanin mutane mabambanta a yau, wallahi a wannan cibiya, musamman mu ɗaliban wannan cibiya ta Darul Hadisi Salafiya, mun san malam tun kafin yanzu a bakin malamin mu Malam Albani. Fiye da shekaru 20 malam to kun ji me shine nace fiye ƙwarai da gaske, domin abin da zai ba ku mamaki yan masu albarka, har da wanda malam ya yi wa wallafawa tun suna jami'a, risala ce na magister da na doktora da littattafai da ya rubuta dukkansu, malam tun a wannan lokacin ya samo su ya kawo mana su wannan cibiya, kuma biya mana bayanin su. Misali ɗaya, ga wannan risala al-madrasatul hadithiyya da malam ya rubuta a lokacin da yake aiki wa risalar doktora.
Malamin da ya gabatar da malamin wannan risala, Professor Bakar Sahrani, shi ya bai wa malamin malam Awwal wannan kwafi hannuna. Kuma tun lokacin malam ya zo mana da shi. Haka littafin da malam ya yi at-tamyiz, littafin da ya fi shahara da Talkhisul Habir, wannan ma malam ana fitar da littafin, domin malam bai yi karatu a jami'a ba ne, amma kusan duk malumman jami'a ya yi karatu a wajensu. Da haka tun lokacin malam yake mana bayanin wane ne a Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara wa malam lafiya. Da haka mu ɗaliban Darul Hadis, malam ba bako ba ne a wajen mu. Kuma kun ji kamar yadda Dr. Asgar ya gabata da yanzu, dama malam sirikin mu ne. To zan haɗa wannan ne da alaka da malam ganin da malam Shu'aibu ya yi jiya a ainihin wato mu'assasa. Malam ya ce akwai wani majalisi da malam yake yi duk wata, yana fata haka kace ko malam? Malam ya ce yana fata za a zo a buɗe mana shi a nan Zaria. To ni har na fara registration na ɗalibai. Domin wannan majalisi lallai a wanda yake halarta shi zai shaida ga Dr. Rabi'u a Umar a zaune, da ainihi wato Malam Abdulsalam ya shigo baban gwale, da mu da muke ainihi wato zuwa wannan majalisi duk wata, wallahi ba ƙaramin amfanuwa ake yi ba. Idan muka zo da safe, tun daga ƙarfe 10 da safe har sai 10 dare, in ba sallah ba sai cin abinci. To mu da muke zaune za ka ga mu duk mun yi yaushi, amma malam sai dai ka ga yana ƙara kuzari da ainihin wato bayani. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Za ka ga mutum ya zo da safe ya ci gayu, amma kafin a tashi. Allah ya saka da alkhairi. Zan kira a chairman na board of trustee na wannan cibiya ta mu mai albarka, a Sheikh Yahya Abdallah Al-Lukuri, domin ya zo ya gabatar da jawabi na godiya wa bayan akar Allah. Malam zai tashi, wai an ce ka zauna. Malam ya ce zai tashi, ya ce shi malam. To kun waziri ya ce wanda shi ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara ya ba da dama da iko ya kuma kawo mu wannan lokaci wanda wannan alheri ya faru. Alherai da yawa suka faru a wannan rana. Na farko, haɗuwar irin waɗannan fuskoki a wannan cibiya, da kuma karɓar irin waɗannan baƙi da wannan cibiya ta yi, da kuma rana ce ta tarihi wadda wannan cibiyar ba za ta manta da shi ba. A tsawon lokaci ana ta sa ran Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo zai halarci wannan cibiyar. Har ya zama maudu'in tattaunawa. Yaushe zai zo, me ya alaƙa shi da wannan cibiyar? Yau ne ta faru a gari. Ai wannan muhawara ce ta kare. Muhawara ce ta kare. Na biyu, zan fara da gode ma shugabannin wannan gida tun daga kan darakta har 'yan kwamitin tsaro da suka yi ta kai komo a tun jiya don ganin wannan al'amari ya tabbata. Ina muku godiya, Allah ya saka muku da alheri. Na biyu, waɗanda suka taimake mu wajen zuwa don halartar wannan zama, don ko an gina makaranta an ba ɗalibai ba makaranta. Saboda haka wanda suka taso daga wurare daban-daban Suka zo don wannan ainihin al'amari ya tabbata. Wannan cibiya mai ɗimbin albarka tana gode muku kuma ta nemi fatan alheri da fatan Allah ya da ku gida da lafiya. Na biyu, na kusa, uku, na kusa da ƙarshe shine godiya ga masarautar Zazzau da ta ga kimar wannan abu da za mu gabatar har ta wajen ba wakili kusan sarki da kansa, domin tun da har waje ya zo, kowa ya zo, sarki ma ya. Kuma wannan cibiya tana tare da masarautar Zazzau ba 100% a kan aikin alheri. Muna fatar wannan zumunci Allah ya ci gaba da ainihin inganta shi. Daga ƙarshe, wanda shi ya kamata ya zama a farko, shine ina da ainihin godiya guda huɗu da zan yi wa malam. Na farko, amsa wannan gayyatar da ya yi ya zo, ina godiya akan wannan, Allah ya saka maka da alheri. Na biyu, irin zaɓar da ya yi wannan ainihin maudu'i da aka tattauna, da aka kuma zaɓi a tattauna wannan maudu'in a wannan cibiyar, domin maudu'i ne da ana da tsananin buƙatar shi, kuma aka tattauna shi a irin wannan cibiyar da abubuwa za su saurin sako zai iya saurin kaiwa ƙarƙashin cibiyar. Na uku shine da ya zaɓi Hausar Zazzau ya magana da ita wajen yin bayani. Wato ya yi bayanin nashi gwari-gwari, abin da yake nufi. Babu wanda yake buƙatar a mai wani sharhi ko ta'aliki a kan saƙon da aka yi. Muna godiya da wannan karamci da aka yi mana. Na ƙarshe, malam, Allah ya saka maka da alheri da ɗumbin ayyuka da ɗawainiyoyi kala-kala da abubuwa gida da waje, kuma aka samu wannan lokaci aka zo don wannan aiki. Ni ma kamar sauran ina roƙo tare da godiya da abin da aka yi, da kuma roƙon abin da aka roƙa kuma ya tabbata a wannan gari namu don ci gaba da wannan aiki na alheri. Allah maɗaukakin sarki ya mai da kai gida lafiya, kuma ya sa wannan aikin da ka yi tukwicin ka ya zama shi ne gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Yahya Abdullahi Al-Bukhari, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, mun ji jawabi wanda malam ya gabatar, a tare da shi ma ya ƙara yin bayanin Malam Shu'aibu gwari-gwari.
Jazakumullahu khairan.
Na san da zan ba Dr. Jamil Sadis, to da zai fi kowa bayani. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Yawa masu albarka, akwai tambayoyi da aka rubuta, amma a yi haƙuri, ba za a samu shigar da tambayoyi ba gaskiya, saboda yanzu haka akwai wasu abubuwa da malam zai gabatar, kuma zai je cikin makaranta ya zagaya ya ga mashru'at insha Allah, wanda za a yi wasu tattaunawa kuma. Da haka a yi haƙuri, ba za a samu karanta tambayoyi ba. Masu fatan addu'a da kuma yi wa malam addu'a, muna fatan Allah Ubangiji ya fi kusa da bukatun kowa, Allah ya amsa kuma ya karɓa addu'o'i. Akwai wa'azi na mu'assasa a rana ta 10 wanda za a yi a yau insha Allah a nan mu'assasatu al-Islah, wanda malamin da zai gabatar da wa'azin yau shine babban malamin mu a Sheikh Abdulsalam Abubakar Abdulsalam Baban Gwari. Da haka ana gayyatar kowa da kowa. Kun san dama malam ya ce a mutanen Zaria sun ci bashi jiya ko? Don kuna son ku ga biyan bashin, to mu haɗu da ku a mu'assasa in jima insha Allah. Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa. A za mu gayyaci coordinator na wannan cibiya, wanda a ƙarƙashin shi ne ake gudanar da waɗannan abubuwa da suka shafi karantarwa da da'awa. Kaga shine mai gayya mai jama'a ke. Da haka zai zo ya ainihin wato rufe mana wannan ainihin wato zama. Duk da akwai wasu baƙi da suka shigo daga baya, gaskiya a yi haƙuri, yanayin lokaci an riga an dunkula su tun kafin ma su shigo. Da haka mune wa baƙi baki ɗaya barka da zuwa, Allah ya mai da.